Duk maƙiyinka kowane lokaci maƙiyinka ne.
Tofa turƙashi. Al'umma 'yan gwagwarmaya dai a Jamhuriyar Nijar na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, akan gayyatarsa zuwa ƙasar Chadi. Al'amarin dai ya kai inda ya kai, soyayya ce zalla al'umma ke ci gaba da nuna shugaban ƙasar, inda suke hangen cewar akwai wata gagarumar matsala, domin maƙiyinka a koda yaushe maƙiyinka ne. Sun tabbatar da cewa ƙasar Chadi na da alaƙa da ƙasar Faransa. Wannan shine gagarumin dalili da ya sa al'umma su ƙara kiraye-kiraye da shugaban ƙasar kan kar ya amsa wannan goron gayyata da shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya masa, wanda a yanzu haka dai al'amura na ci gaba da gudana, kowa na ci gaba da fashin baki akan wannan al'amari, kamar yadda muke ɗauke da bidiyon wani ɗan gwagwarmaya inda za ku ji yadda ya kawo bayanansa tare da kafa hujja da wata kissa ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu domin sauraron wannan bidiyo, wannan faifan bidiyo da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashi mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar da wannan zance. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda mun ji mutane bayan Allah masu kamnar ƙasan ƙasa da shugabannin ƙasa suna ta ba da shawarwari group daban-daban, da kuma wanda suke kiran mu su gaya mu matsayinmu na 'yan gwagwarmaya mu isar da sako. To shi ne muka yi kokar muka ce to za mu yi to mu ma mu isar ga saƙonmu, wanda mun san shi duk maƙiyinka kowane lokaci maƙiyinka ne, kuma maƙiyinka za a iya haɗa kai da shi a cutar da kai. Wanda shugabanninmu suna son su yi taya wata ƙasa akan ziyara, wanda mu dai abin da muke so ga shawarar mu ba mu yarda da tayar su ba, sai aika wakilai kawai, sai aika wakilai, saboda duniyan nan babu kamar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, wanda aka ce khatimin nabi'ina, shine cikamakon annabawa, imam mursalina, shine shugaban manzannin Allah. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, makiya da suka ga sun gagara, babu yadda za su yi da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, sai aka gayyaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wajen liyafa, kamar nan wurin magana da ake cewa wurin takwana ko bai kama a ce wajen walima, walima aka gayyace shi walima. Yanzu wajen wannan walima da aka gayyace Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, dama manzon Allah ya yi nama, kuma nama ya yi nama akuya, kuma nama akuya ya yi na wajen gwiwa, kamar cinya wajen gwiwa ta akuya. A cikin wannan nama aka zuwa ma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam poison, guba. Aka ba wata mace kwantara ta zuwa mashi ya ci. Dan yana annabi ne, guba duk da wannan ta yi tasiri ga Annabi Muhammad, tunda aka ce har wajen rasuwar shi yana cewa yana jin magagin wannan guba. To shi yasa turawan ga sun kasa yadda za su yi ne da mu, sun kasa yadda za su yi da magabatan mu. To mu abin da muke gani ana bullowa ta wata haya da a cutar da su, a cutar da mu. To ni dai wannan sako ne na bada zuwa ga mai ƙasa, shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, da duk wanda ke kamar shi, kuma duk wanda ke kamar ƙasa, wagga ta dan Allah dan Annabi ka yi ta, ka ku yi ta kawai, ku tura wakilai, ku tura wakilai, wakilai su tahi. Assalamu alaikum. Allah ka daga Nijar, ka daga shugabannin ƙasar Nijar. Allah ka daga Mali, ka daga shugabannin ƙasar Mali. Allah ka daga Burkina, ka daga shugabannin ƙasar Mali. Allah ka daga AES gaba ɗaya. Allah ka ɗora mu saman shirin makiya. Kwanan baya wa Macron da kan shi magana, ya ce shi yanzu ba ma Mali ke gaban shi ba, ba Burkina ke gaban shi ba, shi Nijar ke gaban shi. Kafin ya sabka daga mulki sai ya wulaƙanta Nijar ta Allah ba tashi ba. Insha Allah sai dai mu ga ƙarshen su. To kenan waga ta sako ne muka bada ga shugaban ƙasa, dan Allah da Annabi ka siyo ga ta kawai su sa wakilai su ta yi. Eh, a sa wakilai su ta yi, saboda kahirai sun cutar da Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, sai ka sai da za su yi da Annabi, sai suka gayyace shi walima. Wajen wannan walima aka zuwa mai poison.
Guba ya ci ga nama akuya na wajen gwiwa na cinya. Sanadin wannan guba ita Annabi ya ce har ya bar duniya, har lokacin da ciwon ajali ke ɗauka, yana jin magagin wannan guba. Kenan mu mutumin da muke ganin ana zargin da shi aka haɗa kai ma aka hallaka uban shi, to komai yana aikata. Kenan dan Allah shugabannin mu kasu kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda cikin bayanin da muke na kan ziyarar da ake son a ko mu ci aka kira shugabanninmu zuwa ƙasar makwabciyanmu. To wannan ziyara, mu dai abin da muke so mu ƙara gama shugabanninmu, zancen mu wanga bikinmu na 'yan ƙasa, matsayinmu na 'yan ƙasa wanda muna da inci, ba mu yarda da wannan ziyara da za su taya ba. Kawai abin da muke so, su tura wakilai, kowa ya tura wakilin shi, a je a tattauna a ji menene za a cewa. Saboda kuna ga irin hare-haren da 'yan ta'adda ke shigowa suna kawo mu, dan Allah yana ba sojinmu nasara a kansu, da kuma 'yan ƙasa suna tashi suna kama, ana yin nasara. Ku diba abin da ya faru jiya Mali, dan Allah ya ba sojin ƙasar nasara akan wa'ancan. Sannan maƙiyan Turawan nan suna ta ƙoƙarin su ga sun hito sun yi nasara gare mu, Allah bai ba su nasara, kuma Allah ba zai ba su ba insha Allah. To shine suke son su laɓe ga guzuma a albakar sana, saboda makirci yawa ke gare shi. In kuka kula, akwai, ko da yake ana cewa film ne, akwai wani film da ni kallo rana action ne shi ma kamar hakan gani, aka gayyaci wani shugaba zuwa wata ƙasa, ya je ga wannan jirgin, daga nesa aka tado wata na'ura ce ta taso ya da kasan ƙudan zuma, kamar ƙudan zuma ya ƙarrama ta taho, wallahi ta laƙe ga wannan jirgi. Ashe wannan na'ura ba mu ci. Yanzu bayan ya ƙare ziyara ya ɗaga ya tayi, kawai daga nan aka danna wannan bamkin, jirgin ya wace da shi. Kamar ƙudan zuma take ya ƙarrama, aka ɗauko aka daga nesa ta tobu ta zo ta laƙe ga jirgin, ashe bam ci. Bayan ya ƙare, yanzu kan kuda zuwa saman jirgi, kana iya gane wata na'ura ce? Ai baka ganewa, kamar ƙudan zuma ɗan ƙararrami, ashe bam ce. Yanzu bayan ya ɗago ya taho, bam nan ita ce ta wace da wannan. Kenan abin da muke so ga shugabanninmu, don Allah kar su ta wannan ziyara, kawai su tura, saboda kowa san sojojin nan da muka kora daga Nijar, daga Burkina, daga Mali suna can da zamne. Sannan kuma kun gani yadda yake kai ma shugaban ƙasa na Amerika ziyara, na France ziyara kai akai. Kenan abin da muke so, magabatan mu mun san da duk abin da za mu gani sun yi mu sani, amma ai karatun ta nutsu a kula, ziyara na ayi haƙuri da ita, saboda Macron ya ɗauki alkawali, ya ce kahiyar sauka daga mulki, shi yanzu ya ma bar magana Burkina, ya bar magana Mali, shi yanzu Nijar take gaban shi. To insha Allah, Allah ba zai ba su nasara ba, Allah zai ba mu nasara. Kuma insha Allah za mu ƙara nuna musu da yarda Allah cikin shekara ga 3 da hawan mulkin ceton ƙasa CNSP, insha Allah, wanda kwana 21 ya rage, Allah ka ba mu iko, za mu ƙara nuna musu muna tare da wannan gwamnati, ba wai 100% ba, 1000 bisa 1000 ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah shi kyauta, Allah ya samu dace, Allah ya ɗaga Jamhuriyar Nijar da gwamnatin CNSP, ya kawo ƙarshen dukkan zaluncin azzalumai da kuma makircin makirai akan wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Kamar yadda kuka ji dai, batutuwa ne da suke ta kaiwa suke ta komowa cikin wannan makonni, musamman akan batun da ya shafi ziyarar shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani a ƙasar Chadi, wanda shugaban ƙasar Chadin ya turo masa da goron gayyata ta hannun babbar jami'arsa, inda ta yi kawo takardar gayyata ga shugaban ƙasar akan ya amsa goron gayyata zuwa ƙasar Chadin. To tun daga ranar dai zuwa yau, al'umma da dama ke ci gaba da bayyana irin ra'ayoyinsu, musamman ma duba ga irin yadda suke soyayya ga shugaban ƙasar, sannan kuma suke soyayya ga wannan gwamnati, sannan suke kishi ga ci gaban ƙasarsu. Al'umma dai da dama sun yi bayanai. Kaɗan daga cikin bayanan dai na nuna cewar ƙasar Chad har yanzu dai makiya Jamhuriyar Nijar ce, makiya ce da AES, sannan aminiya ce ga ƙasar Faransa. A don haka al'umma ke ganin cewar ƙasar Chadin na da alaƙa da ƙasar Faransa, don haka babu batun a ci gaba da mu'amala da ƙasar Chadin, duba ga irin yadda 'yan ta'adda ke gujewa daga ƙasashen AES idan an biyo su su shiga ƙasar Chadin a ba su mafaka. Haka zalika, ziyarar shugaban ƙasar Chadin zuwa ƙasar Faransa na nuni da cewar akwai ƙullalliya da ake ƙulla wa ƙasashen AES ɗin ma, musamman Jamhuriyar Nijar. Hakan ta sa al'umma ke ganin babu wata amana kuma babu dalilan da zai sa shugaban ƙasar ya amsa wannan gayyata, sai dai kawai ya iya tura wakilai zuwa ƙasar Chadin. Amma kawo yanzu dai da muke kawo muku bayanan nan da kuma fashin bakin al'umma, gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Jandarme Abdulrahman Tchiani, bata amsa cewar za ta je ƙasar Chadin ba ko kuma a'a ba za ta je ba. Al'umma ne dai suke ta kiraye-kiraye duba ga irin soyayyarsu da wannan gwamnati da kuma kyakkyawan zato da suke da shi akan wannan gwamnati da kuma rashin kyakkyawan zato da suke da shi akan gwamnatin Chadi. Hakan ta sa al'umma ke ta bayyana ra'ayinsu. Don haka za mu ci gaba da jira da rakawa tare da bibiya don ganin wace amsa gwamnatin Jandarme Abdulrahman Tchiani za ta fito da ita akan wannan ziyara da zai halarci ƙasar Chadin kan al'amura da suka shafi ruwan sha. Wannan shine dai makasudin dalilin wannan taro kan abin da ya shafi samar da ruwan sha a ƙasashen yankin Sahel, kamar yadda bayanai suka fita. To masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV domin jin yadda ta kasance da kuma yadda za ta wakana. Shin shugaban ƙasa zai je ko ba zai je ba, ko kuma wakilan zai tura, ko kuma a'a cikin biyun ba za a yi ɗayan ba? To za mu jira dai, amma dai har kullum muna fatan Ubangiji mai kowa mai komai da ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, ya kare ta daga dukkan wani sharri da makirci da ake shirya mata, ya kuma kawo ƙarshen makirai da makircin su, ya kuma tona asirin dukkan masu shirya zagon ƙasa ga wannan gwamnatin na cikin gida da na waje. Wannan tafiya da wannan alaƙa tsakanin Chad da Algeria da Nijar ɗin, idan da alkhairi, muna fata Allah ya ci gaba da tabbatar da ita ya kuma sa ta kasance alkhairi ga dukkan talakan ƙasa. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto dangance da wannan batu. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar TV.